No, don't tell me that. Don't take me as if I'm a kid.
Sir, we have We have ambulance.
Well, when did you even get to university? You come and be opening eye here.
We have three ambulances, sir. All those ambulances are in use.
Okay, is it dead body that you carry?
Sir, Yanzu ka gani ko?
Do you convey dead body?
I'm not raising my voice. He's raising my voice.
To na ce gaishe yanzu wannan ba.
Ni har dukan gaban ka sake zan yi.
Na sani, oga ne.
Na rantsa da Allah. If you talk to me now, I'll slap you.
It's fine, sir. It's fine, sir. It's okay. You can do anything you want. It's I'm not insulting you.
What do you mean?
I'm trying to seek for a favor on his behalf.
You are trying to do what? You are trying to do what?
Seek for a favor on his behalf.
Wato jama'a, wannan police da kuke gani police officer ne a cikin Maiduguri. A cikin Maiduguri kuma a kusa da asibiti. Wannan da kuke gani wanda police officer ɗin nan ya kai masa mari, wallahi da azin likita ne. Kiransa aka yi bayan ya je gida, motarsa ta samu matsala. Motarsa ta samu matsala, yana da mota. Kuma asali ma fa dokar da aka sa ƙarfe 10 ne a cikin Maiduguri ba a so a ga kowa. Ƙarfe 10 ne. Amma shi ya kusan shiga cikin asibiti yana ƙarfe 9 da minti 40. Saura minti 20 ƙarfe 10 ta cika, amma wallahi yan daudin yan sandan ne yadda suka tare wannan bawan Allah. Likita ne, mutum uku ne suke jira zai je musu magani. Likita ne, ya nuna musu ID card, ya nuna musu komai, amma wallahi kana gani har dukan suka yi. Har dukan suka yi. Kuma wa'annan fa da kuke gani su ne wanda suke ɓata cikin Maiduguri. Duk wani abin da kuke gani ana yi da satar mutane da kashe mutane, kwanaki mun kawo muku yadda suka kashe dan vigilante, suka kashe dan gora da bindigarsa. To dan bindiga ma wanda yake da bindiga ma na aikin gwamnati sun kashe shi, barantana kuma kai civilian. Barantana kuma kai civilian. Kuma fa wannan da kuke gani, duk wani ta'addanci da kuke gani a Maiduguri, wallahi ba su da amfani. Su da banza da ɗaya ne. Su da banza su ɗaya ne. Yanzu polisawan Maiduguri yanda kuka san karnuka yan daudu haka suke. Wallahi yanzu duk wannan abin da kake gani an sa doka a Maiduguri ƙarfe 10 ko, to tun kafin ƙarfe 10 ta, tun ƙarfe 9 suke tara hanyoyi. Kawai su ga mai NAPEP su cuce shi 700, 1000 ya wuce, su cuce 700, 1000 ya wuce. Shi ya zo ba zai bada wannan cin hancin ba, ya nuna musu cewa shi ma'aikaci ne, likitoci ne, asibiti ake jiran shi, mota ta samu matsala, yana da mota, amma suka tare shi. Ƙarshe wannan ɗan daudin police officer ɗin marin sa yayi. Amma yanzu idan ka ce musu idan ran gadi, idan patrol za ku yi, ku zagaya bayan Maiduguri, bayan jeji jejin nan, wallahi ba za su iya zuwa ba, sai cikin ƙwaryan gari. Idan kaga sun fita ma sun shiga cikin angoyi masu ɗan nisa, sai dai yan ƙato da gora. Amma wa'annan yan daudin polisawan sai cikin gari, tsakiyar Maiduguri, cikin gari, iya inda za su iya patrol kenan. Shi ma su zalunce ka, su cuce ka, idan kai magana su zane ka, su je su kulle ka. Allah kaɗai ya san irin dubunnan mutanen da suka kulle a haka, ko kuma in ce suka kashe. Allah kaɗai ya sani. Yan daudu kawai, kun zo kun ɓata cikin Maiduguri, ba ku da amfanin komai. Ga ku da yawa da wani kurari da wani kurari da wani komai, ba za ku hana yan ta'adda shigowa cikin Maiduguri su yi sata ba. Ga ku da wani kaki da wani abubuwa, kuna ta nuna ku mazaje ne, ba za ku hana a kawo hare-hare cikin Maiduguri ba. Me amfanin ku? Amma idan kuka je kuka samu civilian wanda bai da komai, sai ku dinga nuna cewa wai police officer za ka yi haka. Shi me ne shi? Dan daudu wanda in ya shiga hannu kashi da fitsari zai dinga yi. Kun zo kun lalata gari, an ɗaure muku gindi, ku ba za ku yi maganin komai ba, wayanda za su yi maganin kuma kuna hana su. Yanzu gashi na a tsarin doka, in dai likita ne, ko an sa dokar ta ɓaci, likita zai iya fita ya aiki. Amma gashi nan sun tare shi, sun ɓata mai aikin shi, kuma ga can ana jira zai yi mutane magani. Zai yi mutane magani. Kun zo kuma in ma mutuwa za su yi su mutu, su babu ruwansu kawai akan 500, 600, shikenan kowa ma ya mutu. Haka suke, haka suke. Sai abu ya faru a dinga cewa babu tsaro, ba tsaro, komai ya wargaje. Bayan kuka wargaza gari, kun zo kun ci da cin. Yanzu da 500 ya bada, ko ba ma ba ya ɗauko wucewa zai yi. Da 1000 bada, ko me ya ɗauko wucewa zai yi. Shi yasa kana ganin wani tashin hankalin kasa akwai sa hannunsu. To ba ƙasar ce a ransu ba, a jihunsu ne, amma sun iya kurari da nuna kaki da nuna bindiga. Yan daudu kawai.